Letesgiha Gebra ta shafe sa'o'i da dama kafin ta kai ɗanta mai shekara 2 Yechila, gari mafi kusa da ke da asibiti.
A lokacin da ɗana ya kamu da rashin lafiya sosai, nan na kawo shi. Sun ba shi maganin da ke ƙunshe da abinci mai suna Plumpy'Nut, shi nake ba shi yanzu.
Sannu a hankali Haftun Gusu ya fara samun sauƙi. Latesgila da kuma mijinta duk manoma ne kamar akasarin sauran mutanen da ke wannan yankin. To sai dai kuma farin da ake fama da shi ya kashe duk amfanin gona da kuma dabbobinsu.
Muna jin yunwa. Tun a watan Oktoba nake barin abinci a garuruwa makwabta. Ɗana yana jin yunwa, ban samu wani taimako ba.
A can ƙauyenta akwai da dama da ke cikin irin yanayinta, kuma ta ce ba za su iya tafiya ba. Waɗanda suka samu isowa asibitin na cikin mummunan hali, kamar yadda likita Yusuf Gebremichael ya bayyana. Adadin yara da ke fama da rashin abinci ya ruɓanya a watanni 3 da suka gabata.
Muna kula da yara sama da 120 waɗanda suka zo asibitinmu. Ko da kuwa ba su samu isasshen gudunmawa ba, ba za mu iya karɓar ƙarin wasu ba, saboda ba mu da abin da za mu iya taimakonsu da shi.
Likita Yusuf ya damu matuƙa kan illar da hakan zai haifar nan gaba.
Rashin abinci mai gina jiki na haifar da matsala ta har abada, yana shafar halitta da ƙwaƙwalwa da kuma girman yara da ke fama da ita wannan matsala.
Garin Yechila na ɗaya daga cikin garuruwa da suka shaida mummunan yaƙi. Har yanzu ana iya ganin motocin da aka tarwatsa da bama-bamai a gefen titi, biyo bayan yaƙi shekara 2 da aka dakatar a 2022, ga kuma fari da kunno kai. A watan Maris na 2023, Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Amurka sun dakatar da kai agajin abinci Tigray da kuma Habasha gaba ɗaya daga bisani, saboda rahotanni da ke nuna cewa jami'an gwamnati na satar abincin agaji. Bayan an ɗauki matakai, ƙungiyoyin agaji sun koma bayar da tallafin watanni 2 da suka gabata. Ana sa ran mutane sama da miliyan 3 za su amfana. Amma fa zuwa yanzu kashi 14 ne kacal taimakon ya kai gare su. A tazarar kilomita 22 daga garin Yechila, manoman biyu Embaye Gebreselassie da matarsa na matuƙar buƙatar abin da za su ci idan gari ya waye.
Muna buƙatar tallafi daga gwamnati da kuma sauran masu bayarwa. Idan ba haka ba, mutuwa za mu iya yi. Babu wanda zai rayu. Muna buƙatar a kula da mu saboda mu ma 'yan adam ne.
Ɗaya daga cikin shida na al'ummar Habasha miliyan 120 dai na buƙatar agajin abinci saboda fari da rikici da kuma hauhawar farashin abinci. Embaye, wanda ya shafe makonni ba tare da samun isasshen abinci ba, na fatan abincin zai isa gare shi kafin lokaci ya ƙure masa.